Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai ƙayatarwa. A cikin bidiyon da ya gabata mun kawo muku jerin wasu daga cikin jaruman Kannywood mata da suka fi kuɗi a shekara ta 2026. Amma ku sani, har yanzu akwai wasu jarumai mata da suke daga cikin masu arziki a masana'antar Kannywood waɗanda mutane da dama ba su sani ba. Wasu daga cikinsu sun samu wannan dukiya ne ta hanyar fina-finai, kasuwanci, tallace-tallace da kuma wato shafukan sada zumunta. Yau za mu kawo muku kashi na biyu na jerin jaruman Kannywood mata da suka fi kuɗi a shekara ta 2026. Ku zauna lafiya ku kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe domin ku gano wace jaruma ce ta fi kowa kuɗi a wannan jerin. A matsayi na biyar a wannan jeri akwai jaruma Momee Gombe. Momee Gombe tana daga cikin jaruman Kannywood da suka yi suna sosai, musamman a 'yan shekarun nan. Ta shahara saboda kyawun acting ɗinta da kuma yadda take iya shiga kowane irin rawa a fim. Baya ga fim, Momee Gombe tana da mabiyan shafukan sada zumunta da dama, wanda hakan ke taimaka mata samun kuɗin talla daga kamfanoni. Haka kuma tana yin wasu kasuwanci na kayan kwalliya da wato tufafi waɗanda ke ƙara mata kuɗaɗen shiga. Ana hasashen cewa dukiyarta a shekara ta 2026 tana kusa da naira miliyan 120 zuwa miliyan 180. A matsayi na huɗu akwai shahararriyar jaruma Jamila Nagudu. Jamila Nagudu tana daga cikin jaruman Kannywood da suka daɗe suna haskakawa a masana'antar ta Kannywood. Ta fito a fina-finai da dama kuma ta shahara saboda rawar wato barkwanci da kuma ƙwarewarta wajen jan hankalin masu kallo. Shekaru da dama tana cikin masana'antar, wanda hakan ya sa ta tara suna, ƙwarewa da kuma dukiya. Baya ga fim, Jamila Nagudu tana samun kuɗi ta hanyar tallace-tallace da wasu kasuwancin sirri. Baya ga fim, Jamila Nagudu tana samun kuɗi ta hanyar tallace-tallace da wasu ƙananan kasuwanci. Ana hasashen dukiyarta a shekara ta 2026 tana kusa da naira miliyan 150 zuwa miliyan 220. A matsayi na uku kuwa akwai jaruma Halima Atete. Halima Atete tana daga cikin jaruman da suka shahara sosai saboda rawar mugunta da take yi a fim. Wannan salon acting nata ya sa ta zama ɗaya daga cikin jaruman da masu shirya fim suke nema. Ta fito a fina-finai da dama kuma ta zama ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood. Bugu da ƙari, tana samun kuɗaɗe ta hanyar tallace-tallace a shafukan sada zumunta da wasu wato kasuwanci. Ana hasashen cewa dukiyarta a shekara ta 2026 tana kusa da naira miliyan 200 zuwa miliyan 280. A matsayi na biyu kuwa akwai jaruma Hauwa Waraka. Hauwa Waraka tana daga cikin jaruman Kannywood da suka daɗe suna fitowa a fina-finai. Ta yi suna sosai saboda kyawawan salon acting da kuma yadda take taka rawa a cikin ƙwarewa. Ta fito a fina-finai masu yawa, wanda hakan ya ƙara mata shahara a masana'antar ta Kannywood. Baya ga fim, tana samun kuɗaɗe ta hanyar tallace-tallace da kuma wasu kasuwanci na sirri. Ana hasashen dukiyar Halima Atete a shekara ta 2026 tana kusa da naira miliyan 220 zuwa miliyan 300. A matsayi na farko a wannan jerin akwai jaruma Aisha Humaira. Aisha Humaira tana daga cikin jaruman Kannywood da suka yi suna sosai a 'yan shekarun nan. Ta fito a fina-finai da dama kuma tana nuna ƙwarewa da hazaƙa wajen acting. A yau tana daga cikin jaruman da ake kira idan ana shirya manyan fina-finai. Baya ga fim, Aisha Humaira tana samun kuɗaɗe ta hanyar tallace-tallace a shafukan sada zumunta da kasuwanci. Bugu da ƙari kuma, ita ce ɗaya tilo da shahararren mawaƙin nan na masana'antar Kannywood wato Dauda Kahutu Rarara ya ɗauka. Saboda haka ana kallon ta a matsayin ɗaya daga cikin wato jaruman Kannywood mata masu kuɗi a jerin na shekara ta 2026. Ana hasashen dukiyarta a shekara ta 2026 tana kaiwa kusan naira miliyan 300 zuwa miliyan 400. To masu kallon mu, waɗannan su ne jaruman Kannywood mata da suka fi kuɗi a shekara ta 2026 kashi na biyu. Kamar yadda kuka gani, waɗannan jarumai sun samu wannan matsayi ne ta hanyar aiki tuƙuru, fina-finai, kasuwanci da kuma tallace-tallace. Amma tambayar gare ku ita ce, a cikin waɗannan jarumai wace ce kuka fi so, kuma wace ce kuke ganin ita ce ta fi kuɗi a Kannywood? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.
Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, kuma ku raba wannan bidiyo domin samun irin waɗannan bidiyoyi masu ƙayatarwa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba, ni ne naku Sadiq Abdullahi Busawa.